Namijin, idan ke ne mijinki, za ki ji daɗin yanda kike wari? Wata ma saboda haushi, bayan an gama komai, an yi abincin dai an gama, last last zaka ana kai, na gaji, ba zan yi wankan nan ba sai gobe. Goben ma fa ba da safe za a yi ba. Ya za a yi kina mace ma ki je ki bacci ba ki wanka ba? That's one thing I want to know. Ya za a yi? What happened to personal hygiene? Sai ku yi ta mamaki kuna mijina ina mishi kaza kaza, amma yana bin mata. What do you expect in ke ne fa? Ba dama ka riƙe mutum ka ji shi. Hijabin nan an dinga sawa kenan, an dinga sawa, an dinga sawa kenan. Ga hayaki, ga mene. You need to separate them. You need to separate your hijab. Ba wai dan kina gida zaki fita ƙofa ki siya abu ki ja hijab da kike girki da shi a kicin ki fita da shi ba. Kina shiga hakkin mutane ne. I mean, you need to smell nice. Wannan hakkin mutane ma kike shiga. Kar ki ce wai hakkin kanki ne, ai ke ne kike ma kanki kanshi. No, hakkin mutanen da suke tattare da ke. Kaga mata tana shayarwa, she's not neat. Za ta tashi kuma ta shayar da yaro. Ta yaya yaran ba su yi ta rashin lafiya ba? What you think about wannan diseases? Kuna rena shi ne? Kaga yaro ya ta amai da zawo, ka rasa me ke damun shi, ba wani abu ba ne. Gashi lokacin zafi abun ba daɗi. Kaga jikin mutum har gishiri gishiri yake yi, amma still kuna da zuciya da za ku ɗauka jikinku, ku ɗauka yaronku ku bashi nono. And you expect your child to be healthy. Ba kana tunanin kuma kar amai da gudawa ya dami yaronka. I mean, what happened to personal hygiene? Kaga mace ba za ta iya wanke brassiere ba. I'm not exposing anything here. Ina ƙoƙarin muna magana. I just need to say it. Dole ma sai na gaya ne. Ku dinga tsafta mana, ko ma ba don kanku ba, ko ma ba don mazajen ku ba, saboda yaran ku. Bayan da za a yi yarinyar ki ta ganki kina wuni baki wanka, ita ma ta ce za ta dinga wanka sau biyu a rana. What happened to wanka sau biyu a rana? Kin tashi da safe ki brush, you take care of yourself, sa turaren nan. In ba ki da turaren, ki sa powder nan. Powder ne iyayen mu suke amfani da shi da, ko ba haka ba? And they're not smelly. Powder nan shi zai absorbing zafi. Saboda in zafi ne ya bi jikinka, shi na kana wannan. So wannan powder nan ma zai janye ruwan jikinka. Ku dinga kula da jikinku. Wash your underwears. Ko brassiere biyu gare ka, ki sa yau, ki sa gobe, you wash the other one. You wear this, you wash the other one. Your underwear, kar ki jira wai sai kin sa yau Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, ki zo ki tattara shi ki wanke. No. What happens to washing them at once? Ki ga mace ta sa pants yau, gobe ta wani da shi ta kara sawa. Kuma sai ku yi ta abin na ban mamaki ne, ku kuma kuke mamaki cewa mazajen ku na fita waje suna neman yara. Nawa ne turare in ba za ki iya siya ba? Ga 'yan ɗuri ko 500 za ki iya siya ɗura miki a gwangwanin nan. Amma mind you, ko da da turaren, idan jikinki ba tsafta, za ki warin. Shi turaren ba wai kashe warin yake ba, no. You need to already take care of yourself. Idan akwai turaren da aka ka sa, warin jikinka ya fita daban, turaren ya fita daban. So turaren ka ba shi yake hana warin jikinka ba. It's actually maintaining it. So you need to wash off your body very well, sai ka sa turaren. It gets used to you, saboda idan yana fitowa daga pores ɗin jikinka, wannan wurin da akwai zafin nan, you get better. Me zai faru? Mijinki ya tashi da safe ya tafi aiki. Cook, wash the place. Ya dawo ya zo ya ga wuri da tsafta. Fix your bed, clean everywhere, make it look sparkling. Amma wasu yanda miji ya tafi haka mata za ta tashi ta shiga ga makwabta, ta tashi ta shiga nan, ta je nan, ta je nan, ai ta yawo da hijabi ɗaya, a je a wuni a rana, ku zo kuna sallah da dirty hijab. How do you even do it? Kaga mace ta kasa daɗewa tana sallah saboda ita warin jikinta ma ya fi ƙarfinta. Ke ne kicin da hayaki, ke ne bayi, ke ne kaza, ke ne kaza, ke ne rana, ke ne me, ke ne kuma sallah da kayan. Miji ya dawo da daddare, kin zo facal facal kina tsami. What do you expect?
Mata, mu dinga tsaftace kanmu. Muna da tsako-tsako a jikinmu ne da yake samu zufa. It's okay, it's normal, ba ciwo ba ne. Amma me idan ka bar shi ne ya zama maka ciwo, kana shiga hakkin mutane that live close to you, people that are around you, shine ya zama maka ciwo. Learn to take care of your personal hygiene. Kumbunan nan naku, cut it, cut it short. If you want to keep it long, keep it neat. Gashin nan naku, keep it clean. Idan baki so ki yi kitso, wash it and pack it well. Ba sai kin bar kitso yayi sati 10 ba because you don't want to go and plait your hair. Sai ki kuncewa, wash it, comb it and just pack it. Sai ka ga mace an je an wanka, ga kitso, a zo a kara ɗaurawa, a kara ɗaura kai a kai. Ya ta tsami, you don't know what you're doing to yourself. Nawa ake sai da kananun hand dryer nan if you are not permitted to go to the salon? How much is a salon now? Ba zai wuce 1000 ba wankin kai ko one five. Duk yanda abun yake, your husband would love to give you. In ba haka ba, me yasa zaka ga mace da daga zaran ta je salon ta dawo ranar, zaka ga ba da ɗan kwali miji zai zo ya same ta ba? Saboda me? Ta san gashin ta na kanshi. There's this confidence you come with when you're clean. There's this confidence idan ka san akwai yanayin da zaka shiga wuri da ƙarfin hali ne ko ake ce mishi confidence ne da isa, ka san kayi kana kanshi. You're not insecure about the way you smell. You're not insecure about your hair. You're not insecure about kayan da ka sa. You feel, okay, I'm good to go. Mata, mu kiyaye. So just because na ce mata, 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 no mean say maza ma ya kamata kuma ku dinga tsafta. A daina sa boxers ɗaya ana kwanaki da yawa. Matan ne aspect ɗin is so much, but try to be personal, try to upgrade your personal hygiene. Ka gyara, ita ma ta gyara. Turaren nan ba wani tsada gare shi ba. Get it. Ko na ɗori ne, get it. Muna sai da turaruka ma, in kuna so you contact me, I will send it to you. Akwai su humra, akwai su mai, akwai su duka. We have it. Make yourself clean. Amma ba wai ku je kuna maganin mata menene menene. No. Sometimes ko da babu maganin mata, sometimes tsaftan ki ma ya ishe ki. Abi tsafta duk yanda yake da daɗi, wallahi idan baki da tsafta ba namijin zai so ya zo kusa da ke. There's no how. So please learn to have a personal hygiene. Duk wanda yake son turare, muna haɗa, muna da turaruka, muna da kala-kala masu kyau, masu arha, masu tsada. Duk wanda kuke so, su oud, su menene, har da 100,000 duka akwai, har da kasa da haka. Make yourself look, make yourself smell good. Akwai man gashi I want to recommend to you. If you want, just talk to me, kira ni. Akwai mayukan gashi da za ku yi amfani da shi. Wash your hair and smell nice. Wash your hair and smell good. Akwai kit na hand dryer ɗin nan da hair straightener, ko me ake ce mishi. Duka, if you need it, just contact us. Call the number and we will get to you. Za mu turo muku kayan duk inda kuke. Akwai man gashi, akwai turare, akwai na fesawa, akwai su humra, duka akwai su, akwai almaski. You need to smell nice. Akwai undies, duka. Learn to keep your personal hygienic. Be clean. Ku canza brassiere, change it as often as you can. Ku siya brassieres da yawa. Wear this today, wear this tomorrow. Saboda yaronki ma da kike shayarwa. Saboda yaronki da kike shayarwa. Ai wanka sau biyu, especially masu shayar da yara. Ai wanka sau biyu. A daina sa matsatsin kaya da za su sa ka zufa. If you're home, make yourself free. A dinga buɗe winduna, let the fresh air come in. Ba sai an tashi an rufe ƙofa, numfashin da aka yi da dare an zo an wuni da shi. Idan yara su zubar da ruwa a carpet, take it out, spread it, zuba mishi gishiri ki sa a waje. Make your home clean, make yourself clean, make your kitchen sparkles, wash your plate immediately. Duka tara kwanonin nan da mai suna sa ɗaki datti. So please don't hesitate. In kina da buƙata, kira mu a wayan mu, text us and we'll be right there for you. Just call us, we are one call away from you. Mun gode da kuka zauna tare da mu, mu huta gajiya. Okay, assalamu alaikum, jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan shirin namu.
Ni ce dai taku mai suna Nana Khadija, and today na zo muku da sabon topic. Yau muna son yi magana akan, da shike dai kun san muna magana akan duka fannonin da ya shafi rayuwa, but every day got a topic. So yau ina son yi magana akan yaran kishiyoyi wanda muke kira stepson aure, amma me yarinyar tana tunani and akwai wasu scenarios da yawa, and akwai wasu scenarios da yawa zaka ga irin wannan wurin sai ka ga an fasa auren ma kwata-kwata ba za a yi ba. Amma me ba wani abu ne da sai kun kashe kanku akan shi ba. Rayuwar nan fa haƙuri fa shine komai. You just learn, ku gane yadda za ku zauna da mutanen nan, ku gane halin su. Dama a fannin rayuwa dama dole sai hali an gane hali ake iya zama tare. So first of all, yanzu idan ke kina so ki aure kuma mijinki na da yara and you're thinking ya za a yi, you want to go by with these kids yanda ba za ku samu matsala ba, ko kai kuma kana tunanin ina son auri matan nan amma tana da yara manya-manya, how do I cope with them? Don't worry, you're in the right place. Zan ba ku ɗan shawarwari kaɗan kaɗan, wari kaɗan kaɗan. Although I'm not perfect though, yawancin kuma kila kun fi ni sani ba. Although I'm not perfect though, yawancin kuma kila kun fi ni sani ba, me muna kara ma juna education ne, ko ba haka ba? So zan ɗan yi listing wasu abubuwa da procedures da ina tunani idan da za mu dinga bi haka, yaran kishiyoyi ba za su dinga zama mana damuwa ba. Yawwa. And kuma ina gaya muku, I'm still telling you cewa muna nan idan kuna da abin da kuke so a muku talla, small business with your shikini money, za mu tallata ka duniya kuma mu taimaka maka kasuwancin ku ya samu karɓuwa. So na ɗaya shine respect, ba da girma ko girmamawa. Idan kuka lura, girmamawa yana cikin gishirin zaman duniya zan ce, saboda dole ka ba wa na gaba da kai girma kamar yadda kai ma kana so na baya da kai su ma su baka girma. Respect is reciprocal. Sai ka bani girma zan baka girma. Ba ruwan girma da ko yaro ne ko babba ne, ba ruwan girma da wannan. So idan aka zo maganan aure, wai a ce kina so ki auri namiji yana da yara manya-manya, ba wani abu ne. All you need to do is that abin da zaki shine kada ki je kina nuna musu kamar ke ce uwarsu. You understand? Kada ki je kina musu harkar manyanta, a'a ai ni matan babanku ne and blah blah blah, sai ki dinga yin wani hali yanda bai kamata ba. No. Ko da a ce yara ne, suna buƙatar respect and they don't even know you, ba su san ki ba. So it will take time ai. Dama sai an zauna an ɗan kwana biyu za a gane halin juna. In ma za a yi gaban ne za a yi daga baya, in ma kaunan za a yi za a yi daga baya. Amma me the first thing zaka ga mata suna yi shine in suka shigo sai su dinga shan kamshi kanshi, suna ai yanzu ni matan babanku ne, kaza kaza, na zama uwarku. Kar ka taɓa nuna wa yaran step cewa ke mamansu ce dole. Akwai lokacin da su a zuciyarsu za su ɗauka cewa ke mamansu ce. Until then dole sai sun gane halayenki masu kyau da marasa kyau. Ko da yaro ne yana karanta halayenmu, ko ba haka ba? So don't go and start acting like ni matan babanku ne, dole ku bani wannan girman, ko kun ki ko kun so sai kun bani wannan girman. There is nothing like that. Ba wani abun sa da zaka sa yaro dole baka girma if he doesn't want to. Akwai wanda kuma naturally zaka ga jinin su ne bai haɗu ba. I'm not saying it's okay a yi gaba fa, but me a rayuwa ma dole sai jini ya zo ɗaya ake rayuwa tare. Ba fannin aure ba ma gaba ɗaya. Kawancan ma idan jininka da mutum bai zo ɗaya ba, there's this little hatred you have for that person. Sai ka ji kai, ni fa bana kin jinin wannan fa, amma I don't just like him, ban so shi ba, bai kwanta min a rai ba. So first of all, in ka je gidan miji, you need to be calm, you need to observe. Akwai yaran da ba sa son shishigi. Kun ga most especially yaran nan da ake cewa mamansa sun rasu ne ko kuma babansa sun rasu ne, and from nowhere you just barge in kana so ka zama cewa dole yau yau sai sun ɗauke ka a matsayin iyaye. Wannan abin zai maka wahala sosai a ƙarshe ma idan matan tana son yaranta da yawa ko mijin na son yaranta da yawa, idan abin yana so ya kawo matsala, zaka ga ana neman divorce as an option, which is not an option. Dama dole a zauna a gane juna. Yaran da mamansu aka yi mata divorce ne, she's divorced, Yaran nan suna da wani pain that is stuck in their heart. The thing is, idan mamansu ba rasuwa ta yi ba, wannan kuma sun san nature ne dama rayuwa sai an mutu. Idan ba mutuwa ta yi ba, idan baban ne ya sake ta, there's this hatred they always have for amarya, saboda suna tunanin amaryan nan ne ta sa aka kori babar mu. So that hatred between matan da yaran dole akwai shi a ciki. Hakuri zaki yi. Don't try ki shiga cewa dole ke mamansu ne. You don't force them into doing that. Ke dai kawai ki zauna a matsayin matan babansu, ki yi musu abin da ya kamata, kyautata musu, banda idon kallon harara, banda kallon harara. Respect them, even though su yara ne, you need to give them that respect. Shine su ma za su baki. Abin da ka bayar shi ake baka. So mistake da mata da yawa suke ko maza da yawa suke, a ai an kori maman ku, an aure ni, there's nothing you can do, you have to respect me, kaza kaza, dole ku ɗauke ni a matsayin uwa. Ba dole ba ne yaran kishiyoyinki su ɗauke ki a matsayin uwa. Kar ku yaudara kanku. Ba dole ba ne, saboda the love and everything is not the same. Ke kin zo kina, you're trying to force yourself to be a mother figure to this kid, and kuma ba wai son ki suke yi ba. Dole fa sai kin sun so ki. So abin da ya kamata ki shine mai ki nuna musu halayenki mai kyau. Show them that you really care about them. Kina musu cewa ba wai position na uwa bace shine damuwanki, no. Ke su baki naki ɓangaren a zuciyarsu na respect, su baki space naki da girmanki a matsayin matan babansu. Ba sai kin rush in kina so ki zama uwarsu ba, no, ba za ki taɓa zama uwarsu ba. So you just try as much as you can, convince them su dawo gefen ki, be kind to them, ki musu abin da ya kamata. Su lokaci zai zo zai kai za su ce, "Okay, matan nan fa tana da hali mai kyau, I'd love her to take a mother figure." Ko ba haka ba? Ina so ta zama uwata ɗin, ina so ta ɗauki wannan position ɗin na mamana. Yaran ne suke determining wannan, ba baban ba ne kuma ba maman ba ne. You just have to do that. And the next one is, kada ki je kina wa mijin nan iya yi ko matan iya yi, especially yaran da an kore mamansu ne. Akwai abubuwan da ba za ki yi a gaban yaran ba, sai su they feel intimidated, sai su kama, "Okay, matan nan fa tana abin nan ne saboda tana son ranmu ya ɓaci, ranmu ba zai daɗi ba." There's no way za a ce yau mamanki ba ta gida ko kuma Allah ya ɗauki ranta, sai wata ta zo tana ma babanki anyhow, or she's trying to make you look foolish, kaman ku ba ku da mahimmanci, ko kuma ba ma wannan ba. Sai ka ga wasu mata in aka aure su sai su zo su yi kaba kaba, har da mazan ma. I've seen scenarios like that inda zaka ga namiji ya aure mace, ya je kuma he's taking over everything. It's okay to take over, amma menene, ka san space ɗinka, know your space. Duk wadda babansu ya rasu ya bar mamansu, tabbas kun san property ɗin, it belongs to the kids. So ba za su ji daɗi a ce yau an gan wani ya zo he's staying with their mother ko suna soyayya da maman shi. They just feel like he's trying to take everything as ɗaukar kayan su ne ko kuma position ɗinsu. A sai ka ga irin wannan iyaye ba za su iya ba yaransu abin da suke so ba. Sai ka ga ɗayan partner yana poisoning mind ɗin partner ɗin, bayan mutanen nan tare ka zo ka same su. You make it seem like, okay, ba zan baku komai ba fa sai har wannan matan da na ka auro ta sai ta yarda in baku. Kuma matsalan da iyaye suke yi shine zaka ga baba zai ce, "Dole fa ki ɗauke ta uwa yanzu, dole." Ba dole, ba dole. Idan yaranka sun so, they want to take matanka a matsayin mama, wannan kuma is an extra icing on a cake for you, wannan kuma damuwanka ne. Amma me, there's a how you go about it, there's how you do everything, har soyayyanka ya shiga zuciyarsu ko kuma soyayyanki ya shiga zuciyarsu. Ba abin gara-gara ba ne. You need to take your time ka gane halayensu. Akwai yaron da bai son shishigi da yawa, and ya ganka kana mai shishigi and he feels you want to take over their father and them too. So know your space, ka san ina ne ya kamata ka tsaya, and try to be kind to them. In za ki ci abinci ne da nama biyu, ke ma ki sa musu nama biyu, fine. In za a ci abinci ne a dining, ku ci gaba ɗaya a dining.
Akwai couples da an auro maman, an aure stepmother, ba su isa su ci abinci a dining ba kuma, ko don saboda maman ba ta gida ko kuma maman ta rasu. These are the things that yaran, they cannot help it. Even some of the parents, they cannot help it. Ba wanda yau yaron shi yana so a taso a ce yau maman shi da baban shi they are living separately, kuma ba wai mutuwa ta yi ba. Duka yaran da aka yi musu haka, kun ga yadda rayuwarsu ya zama, it's not always good. Saboda me? Motherly love. Idan mamanka tana gida, abin daban ne. Idan mamanka tana tare da babanka, abin daban ne. If your mother is with your father, abin daban ne. Duk yadda lalacin zai kai, at least za a ɗan samu ɗan ragowa. Amma couple with the fact that cewa ba mamanka a gidan ko ba babanka a gidan, ba wannan kwanciyar hankali. Shine zaka ga yaro ya zama is a sadist, kullum cikin bakin ciki yake. He feels like he's a horrible person on earth. He feels like kamar Allah baya son shi ne. There's nothing like kaga shi yasa abun ya it baffles me idan naga mata da yawa suna "Sake ni, sake ni, zan tafi in bar mishi yara." Mata masu tafiya ku bar yara a gidan mazajen ku a hannun matan da ba ku taɓa sani ba, dan Allah ya kuke yin da rayuwanku? Is it so easy ka ɗauki yaro har wata 9 a cikin ka and all of a sudden you're willing to ka zubar da abubuwan nan saboda rana guda ɗaya? Balantana matan mu Hausawa ba su da haƙuri. Ya kuke ji? How do you feel when you leave your infant baby? Wasu ma zaka ga an cire su daga nono kenan. Sai ta tafi, "A ni na tafi na bar mishi, shi ya san me zai yi." How do you sleep at night? How do you think about your life? Ya kuke ji da rayuwanku ne? Kuna iya bacci da kyau? Kuna addu'a kullum? A matsayin uwa? I am not a mother, amma I think I have a little ganewa akan yadda uwa da ɗa suke ji. Ɗan kalilan abu aka yi wa mata, kaga ta ce kayab kayab, ita gaba ta yi. Kin tafi kin bar yaran nan a gida. To yaran ki sun zama almajirai idan baki samu mai tsoron Allah ba. Ba wanda zai iya kula miki da yaron ki kamar ke. That's the thing. Duk yanda ake son abu. To bari ki ji, ko kanwanki ko yayarki wacce kuka fito ciki ɗaya ba ta iya kula miki da yaro kamar yanda ke zaki kula da yaron ki ba. To an fita daga family, a ce wata can daban mai son mijinki. And you think she's gonna treat your husband in a very nice way. Kuna can kuna iya bacci, yaran ku na gida. Miji ya ce kar ki tafi da yaro, to bari in aje ma, ai dama ba zo da yaro ba. And you think kina ɓata mai rai ne? Shi yasa zaka ga yara sun taso yanzu ba su da tausayin iyayensu. Saboda me? Ba ku yi tausayin su ba. Idan da iyayenmu na da suna rabuwa, wallahi ba lallai duka mu ma mun yi girma a gidan iyayenmu, ba lallai haka ba. Amma me? Suna haƙuri and you sacrifice the whole thing. Komai akan sacrifice yake. You are willing to put wasu abubuwa akan layi, you are willing to lose some things saboda me? It's called sacrifice. It's called love. If you cannot do it for your husband, ba ki iya yi ba saboda mijinki, at least za ki yi shi don yaranki. So da nawa kana jin iyayenmu suna ce zaman yara nake, da ana zaman yara me kuke tunani? What you think? Zaman yara muke, haƙuri kenan, zaman haƙuri muke. Idan su sun yi haƙuri, ke kin girma ga babanki mamanki, me yasa ke ba za ki iya ba yaranki wannan gatan ba? Kamar yadda kuka ji ina cewa ba wacce zai kula miki da yaronki kamar ke. Na san rabuwa da zaman tare duka na Allah ne, amma akwai na ganganci. Akwai wanda in ya zo, there's nothing you can do, dole ka tafi. I know akwai wanda ba za su yadda ka tafi musu da yaro ba, of course, saboda suna tunanin ba za ka ba su training da suke so ba. Na gane cewa a baba a mama dole akwai yanayin yadda parents, each parent ya picture yadda zai kula da rayuwar yaron shi. Kuma sai me yana tunani, idan muka rabu da wani ne, ba lallai yaro na ya samu wannan training da yake buƙata ba. Sai ya ce ba ni yaro na. Ke kuma kina tunani idan na bar shi, he will not get the training I want. Me yasa ba za ki haƙuri? You just sit back, just sit back. Abu ne Allah ya riga ya kaddara. It's about patience. Haƙuri ne duka ake yi. Ku tafi ku bar yaranku.
Mata na kishi da ku, ku tafi ku bar yaranku, ku je kuma ku iya bacci, rayuwanku ya daidai. Sai ku zauna kuna ce kuna son yaran nan, you cannot sacrifice, ba za ku yi haƙuri ku zauna ba. Me kake so ka je ka nema waje when you have kids already? Allah ya riga ya baka wannan kyautar, ya baka yara. Gift, kids are gift from God. Ku tafi ku bar yaranku, ku bar su a cikin maraici, ku bar su a cikin kaɗaici, ku bar su a cikin tunani, ku bar su a cikin yunwa. Ko da akwai abinci, in ba uwarka a gida, wallahi zaka ji kamar an yunwa kake. Ya je ya auro matan da yaranka ba su isa su zauna a tebur su ci abinci da iyayensu ba. Ya je ya auro matan da yara ba su iso su zo kai tsaye su ce, "Baba, muna bukatan kaza" ba. Su je su auro matan da in baba ya fita yara ba su sakewa sai sun ji muryar shi. Duka saboda rashin haƙuri ne. You all need to be patient. Rayuwar nan haƙuri ake yi. Ba wanda yake son divorce. Ba wanda yake so a ce mata yau ita bazawara ne or anything. Amma abin namu na zamanin nan is too much. Yayi yawa. Idan ke baki girma a wurin kishiya ba, me yasa kina so ki ba yaranki su girma a wurin kishiya? And don't get me wrong o, I'm not saying that duka kishiyoyi suna da mugunta. No, I'm not saying that. Amma duk yanda kishiya take, duk daɗinta, yaranki sai an bambanta shi da yaranta. Duk yanda abin yake, sai an bambanci. Ku iyaye ne mata, kun san da wannan a zuciyanku. Ni ba na taɓa aure ba, ban taɓa haihuwa ba. Amma me yanayin da nake ganin abubuwa suna faruwa a duniya, I believe cewa yau ba zan so in aure inda za a ce zan fita in bar yarona ba idan ba kadara ba ne. Amma me, akwai wasu kadarorin da you can just overcome them. Yawancin matan da suke waje yanzu, rashin haƙuri ne da kwaɗayin abin duniya ya fito da su. Not knowing cewa outside is full of deceit. Duka masu it's just lies. Karya ne duka. Social media is just lying. Kaga yarinya ta fito, you think she's from a very wealthy family. Amma gidansu ne in ka je ko ruwa ba ka iya sha ba, tana riƙe wayan one point something. And she's proudly doing that, tana da iyaye. Ku kara zama fa ku yi tunani, iyaye mata, idan maza ba su da wannan tunanin, ku ne kuka ɗauki yaranku a ciki wata 9. I believe ba sai wani ya gaya muku yi tunani ma akan whatever is happening to you. Ku zauna kula da yaranku. There's nothing like ba za a yi haƙuri ba, ba za a yi haƙuri. Rayuwar nan duka haƙuri. Ko gidan ubanki sai kin haƙuri. Wherever you are sai kin haƙuri. So kar ku je gidan yara saboda an saki babansu, an saki mamansu. Ku je kuna nuna musu cewa you are the authority now. Kai ne sai yanda ka faɗa. Idan ba ki so a yi ma yaranki, ke ma kar ki yi wasu. Saboda tomorrow is not promise. Ba wanda ya mana alkawarin gobe. Duka muna sa rai ne kuma muna roƙon Allah ya bar mu kai haka. Idan baki kai ba fa, kin bar ma yaranki legacy da zai sa su ji daɗi a duniya. Just think about that. Mun gode muku da abu guda huɗu da zai sa ki iya mallakar zuciyar mijinki da sauƙi. Barkamu da warhaka, sunana Nana Khadija. So, yanda nake gaya muku kullum, na ce muku muna talloli, in kuna da haja da za ku saida ku zo nan, mu za mu yi muku da cikin money, wato ɗan kankanin kuɗi, za mu yaɗa wa duniya duk abin da kuke so, kuma za mu zama point of contact gare ku da masu siyayyan kayan ku. So yau ina son in magana abu huɗu da zai sa ki mallake mijinki, saurayinki, waye ne na kusa da ke. Abu mai sauƙi ne. Kuma the thing is, kullum idan aka ji mata, in aka ji an ce mallaka, mallaka, mallakan nan, mata sai su dinga tunanin ko kuma asiri ne ko wani abu ne. Ba asiri ba ne. It's not asiri. Idan kuka duba matayen da sun yi succeeding, yau ga su a gidan mijinsu, kila ba su da kishiya ko suna da kishiya amma suna zaman lafiya. In kika tambaye su menene gishirin zaman auren ku, ba za su ce maki malami kaza ba ne, a'a. Me suke ce muku? Ku tuna abin da ake ce muku idan za a kai ku gidan mazaje kuna kuka, ana ce ku yi haƙuri. Haƙurin nan shine sirrinki na mallake mijinki. Haƙuri shine gishirin zaman duniya. Duk yanda kike a rayuwa, you have to be, ki zama mai haƙuri.
You have to be patient. Ya zamana cewa a cikin lamurorinki ki dinga haƙuri sosai. Saboda ko a gidan iyayenki ke ko a ina ke, you need haƙuri to go on with your life. So da yawa zaka ji ana ce ga abin da zaki mallake mashi shi, ga wannan, ga wannan. I don't believe in those things. Abubuwan nan ba sa Nana da kasa. Menene abubuwan da za su sa har mijinki ko saurayinki ya zamana cewa shi ya yarda da kai, ke kuma yana son ki, kuma duk inda aka je ke ɗin ne? Na ɗaya shine haƙurin dai da na gaya muku. Ba yanda za a yi rayuwa ba tare da haƙuri ba. Ki zama mai haƙuri, ki zama mai biyayya, ki zama wacce za ta zama backbone na mijinta. Idan mijinki ya zo da matsala ne, sit him down, calm him down, give him a shoulder to cry on. Ku yi abin ku ku biyu. Namiji yana son macen da za ta ba shi a listening ear. Ba wai ki ta prrr, no, are you willing to listen? Za ki ji abin da zai faɗa? Kowane namiji yana so in ya dawo gida a tambaye shi yaya, how was your day? Menene menene ya faru? Amma ba namijin da yake son matan da it's all about herself. Ka dawo, wallahi yau kaza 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 kaza. No, you need to ask your man, how was your day? In yana da matsala ne, sit him down, give him a shoulder. Give him a shoulder to cry on. Ki nuna mishi cewa cikin daɗi, cikin ba daɗi kina tare. Ni idan na ji ana maganar mallaka sai in ga kamar kina so ki mai da mijinki ya zama kamar TV, ke kuma ne mai remote. Or you want to be a zombie, you want to make your husband ya zama kamar zombie. Zombie da ba su da left and right. In na ji na mace ta ce ina so in mallake shi, that's what comes to my mind. Amma na san tabbas akwai matan da za su ce ni ina son mallake shi, sai na ce zauna nan, zauna nan. Does it make sense? Abin ya muku daɗi akwai? No. But me, abubuwan nan da kuke magana, you need to be patient, number one. Number two, you need to be supportive. Support your man. Dan na ce support, no mean say ba wai lallai maganan kuɗi ba ne support fa. Akwai support da zaki mishi physically, emotionally, banda financially din na kuɗi. You support your man, ki ba shi advice. If he's going down, zuciyar shi yana karaya, tap him and say, man, you need to stand up and do this. You are a man. Remind your man that he is a man. Ba za ki bar shi ya karaya ba. Just support him in whatever he's doing. Abu mai kyau ne, support him. Mara kyau ne, ba shi shawara, tunda ba za ki hana shi ba. You need to make him see views from your own views. Idan abu ne bai daidai ba, shi kuma bai da, let him know in a very calm way. Ba ya ce bari in bar shi mana, in ya je abin ya lalace zai dawo. It's coming back to all of you. And the next one shine namiji yana son macen da take da ajiye sirri. Akwai matan da yau duk abin da ya faru, they want to show to the world, suna so su gaya ma duniya. Maza suna son sirri. Ba komai ba ne mijinki dan ya gaya miki yana so ki je ki gaya wa makwabta. A'a fa, yau babanmu kaza kaza, a'a yau mijina kaza kaza. No. Baka san waye yake son ka ba. Baka san waye maƙiyinka ba. Baka san waye yake ma murna ba, baka san waye yake ma yaƙi ba. Learn to, cikin nan fa ba da abinci aka yi shi ba. Keep your man's secret. Mijinki ya zo ya gaya miki sirri, keep it to yourself. Have you heard cewa third party, three is a crowd? Ke da mijinki ne kawai. Akwai matan da zaka ga sun kai shekara 20 amma bata taɓa zuwa gidansu yaji ba. Kina tunanin rayuwarsu is perfect ne? Ba perfect ba ne, haƙuri ne da gane juna. Da cewa you don't need to involve the third party into your marriage, ko da mamanki ne. She's a third party. Da aka ce za ka bar mamanka, ka bar babanka, ku je ku haɗa kai ku zauna. Ai ba a ce za ku bar babanku ba, ku zo da mamanku. So balle ka ce duk abin da kai faru a gida za ki je ki gaya mamanki ko za ki je ki gaya babanki. Akwai lokacin da you feel like, okay, lokaci fa yayi, mun riga mun haifi yara fa, ba yanzu ba ne lokacin da zan dinga kai wa iyayena kara, ko kuma ni ya dinga kai kara na wurin iyaye. An wuce wannan wurin. Idan na fara kai wa iyayen shi kara yanzu, shekarar mu 20 da aure, yaran ku me za ku, ya za ku yi? So if you cannot control yourself, if you cannot ku ja kanku ya dawo guda ɗaya, ta ya za ku ja kawunan yaran ku ku sa su su zama ɗaya? So you need to discipline yourself. So sai ka fara daga kanka.
Hakuri ake yi dai. Ba wai duk abin da ya faru, a ni zan je in gaya mamanmu ko kuma zan je in kai ki kara. Abin it baffles me idan na ga maza sai kaga ana ce zan kai ta kara gidansu. Aren't you seeing yourself? Ka san baka kai ba kenan. You're downgrading yourself. Kana rage authority ka da kake da shi akan matanka, which is not supposed to be so. Kai ne namiji, tabbas. You're the man of the house. Tabbas idan abin da ka ce ya kamata ya zama na haka ɗin ne, unless idan kuma tana da shawarar da za ta baka. Men are the head of the houses. Namiji shine kan gida. Idan mijinki ba zai iya zauna da ke ya tsawaita miki ba, kin ɓata ki ɓata rai, wai sai dai ya ce bari in je in gaya mamanki, to gaskiya akwai gyara a wannan lamarin. So maza suna son mata masu ajiye musu sirri, ɓoye mashi sirrin shi. In ya gaya maki abu, kar ki ƙara gaya ma wani. Ki riƙe shi, ai zai iya gaya wani ya zo ya gaya miki. Wani abun ba sai ka faɗa ba. Show them the results, not the process. Sai ka gama kammalawa, ka samu abin da kake so. Wani ba jin daɗi yake ba. Wani bai so ba inda ka samu wannan contract. Wani bai so ba. Saboda signature ɗaya mutum zai je ya ɓata, ka rasa shi kenan saboda me? Saboda ka Allah ya haɗa ka da mata mai zuban baki. Za ta yi ta gaya ma wanda bai kamata ta gayawa ba. Show them your result. Sai ka yi abu, ka yi succeeding, sai ka nuna, ba wai pre-result ba. When you're doing the process, you don't need to show the process. Just show the result. Ku zama mata masu ajiye sirrikan mazajenku. Ku rufa mazajenku asiri. Kuna kallo. Sai ku wani abu ma ba daɗin faɗa. Ba daɗin faɗa. Sai sau nawa za ka ga mai gida ya yi wa 'yar aiki fyaɗe. Irin abun nan sai ka ga ba za ka ji ba a wasu gidaje. Matan ta gani ta sani, amma me, she value her relationship. Tana ganin kiman aurenta. Dan Allah ya jarabce ta ta wannan fanni sai ta ce ba za ta yi ba. Ko dan Allah ya jarabce ta ta wannan fanni sai ta ce sake ni in tafi. Which is not supposed to be so. Wani lokaci once in a while Allah na turo maka, yana jefa maka ya ga ya zaki, how will you handle it? Are you calm enough to handle this storm I'm turning to you? Kamar yadda kullum yana baka alkhairi, wata rana zai baka abin da zai je bari in gwada imanin bawa nan ya gani. Idan kuma ka zo ka yi fumble sai ka ga ka you know pass. Allah ya taimaka. Maza suna son matan da za su ba su shawara, matan da suke da haƙuri, matan da za su gaya mishi, okay, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. You need to let your man know about your past. Ki gaya mishi rayuwar bayanki. Sai ka ga wasu za su yi aure a ta kame kame, ba a son makwabta su sani. Saboda me? Saboda wani rayuwar da ta yi a baya. Amma menene? Ina so ki sani kuma ina so ka sani cewa ba wanda ba shi da past life. Ba wanda bai yi fuck up ba already. Ba wanda bai yi fumble ba daga baya. Babu shi. Nobody is perfect and nobody is going to be. Nobody is perfect. Idan kai your childhood was perfect, idan kai your teenage was perfect, you didn't do anything, you didn't fornicate, you were not raped, you didn't steal. Wani ba haka ba ne nashi. Allah na gwada mu ne in a different ways. God, Allah yana gwada mu in a very different ways. It depends on yanda kai ka riƙe naka. Saboda za ka yi auren mace, bincike na da kyau, amma tsawaita binciken ma ba shi da kyau. Idan kana tunanin yarinyar nan an ce anguwan tana bin maza da yawa, kai mata nawa ka bi kamun ka zo kanta? Kamun haka ji a zuciyanka kana so ka aure ta. Duk macen da ka haɗu da ita a rayuwa ba wai mistake ba ne, that is how it is destined. Abu baya faru da kai sai Allah ya sa zai faru. Ba zan zo in zauna a nan ina muku magana ba sai da Allah ya yarda ya tabbatar cewa za a yi haka. Idan ba haka ba, ba iko na ba ne, ba ikon director na ba ne. So duk abin da kuka ga kanku a ciki, ku riƙe shi. Sai ka ga za a yi aure, mutanen anguwa su zo su ɓata yarinya, miji ya dawo da kuɗi, ƴan ba wanda yake ci min rai kamar ƴan uwan miji mata. Mata ƴan uwan miji, za mu ga Allah kuwa? Kina so ke ma ki je gidan wani ki aure? Amma kina tsawaita wa naki?
Kina tunanin yadda kike kin budurwan yayanki, baki tunanin yayan saurayinki ta ki jininki ke ma? Everything is reciprocal. In ka bani good, you get good. In ka bani bad, you get bad. Ƴan uwan miji, kuna tsoron Allah kuwa? Yau ki zauna a lambaran ki ce tak ke sai yanda kika ce a yi, ba ki tsoron kewa za ki je gidan wani? Ba ki tsoron ki je can ke a cikin a kisan ki? Do you know how it feels to be rejected? Kun kashe aure da yawa saboda selfish interest ɗinku. Yawan ku kuma kuna zaune a gida bazawwarai, amma kun kasa tunani menene yake jan haka. Kin kasa sa yaron wani ya kwanciyar hankali, ta yaya kina tunanin ke za ki kwanciyar hankali? Idan kin tirsasa auren wata, kina tunanin ke ba za ki aihu ba ne? Ƴan uwan miji, wannan naku ne saƙon wallahi. Ku mai da hankalinku, kuna da yara. Yawancin matan ƴan uwan miji nan da kaga suna hana, wallahi yawancin suna gida a sake suke. Saboda me? Sai ka yi ma wani fatan alkhairi, alkhairi ke dawo maka. Ba yanda za ka yi wa wani fatan sharri kuma alkhairi ya dawo maka. It doesn't work like that. Allah ba azzalumin kowa ba ne. Yanda ka yi abinka haka zai biyo maka. Ku bar kannen ku maza, ku bar yayanku maza su aure matan da suke so. Saboda kuma ku samu wurin zama a gidan surukanku. Saboda kuma yaran ku su samu wurin zama a gidan mazajensu. Duk yanda kika sautata ma matan yayanki ko matan ƙaninki, haka za a sautata miki ke ma a gidan mijinki. Ko kuma me, idan ba a sautata miki ba, za a sautata miki ma yarinyanki a gidan mijinta. Rayuwa ne is very simple, ka yi ma mutane abin da kai kake so a yi maka. Ku daina takura yara, ku daina hana auren da Allah ya riga ya sa cewa haka ne. A banza kuna mutuwa idan akwai rabon ƴa mace. Amma kun kasa hankali. A banza auren ku na mutuwa akan ba gaira ba dalili. Amma kun kasa ganewa because you're filled with pride. Kin dage sai yayanki ko ƙaninki ya auri wani, ke za ki zauna musu? And in kaka duba irin wannan, ba wanda ya sa su gaba su wallahi za su yi aure. It baffles me when I see bitches doing that. Mata za ka gansu kamar suna da hankali, ashe kwakwalwan ba komai a ciki. Kin hana wace aure, amma naki kina so ta auru. Kina mamaki aka yi wani ya ke turo, to kin hana naki, kin hana wani ya turo. Mu yi ma juna fatan alkhairi, nan ne kawai za mu ga alkhairi da kanmu. Ka wulga alkhairi ba ka cire rai ma cewa wani zai zo ya maka alkhairi. Wallahi za ka ga alkhairi ya zo maka in hundred folds saboda ka yi da zuciya ɗaya. Ku daina sa matan ‘yan uwanku a cikin raɗaɗi da zafi. Ku daina, ku dinga sautata kalamanku. Ku yi musu abin da kuma za ku so a yi muku idan kuna gidan miji. Kuna tunani idan da a yi musu haka ko in an muku haka ku kuna gidan har yanzu. Idan ma ba zai faru a kanki ba, zai faru a kan ƴarki, zai faru a kan yaran ‘yan uwanki. Duka wa ya ja? Mu ne matan, mu ne. Allah ya sa mu dace. Kar ku manta fa, akwai turaruka, akwai komai da komai, akwai hair cream, akwai turaren fesawa, akwai na ruwa, akwai su humra and everything. Don't forget to call, don't forget to text. Za mu tura maka ko ina ne ma. Na gode, a huta gajiya. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da saduwa. Ni ce dai mai suna Nana Khadija. If you have a business you want to advertise, za mu muku talla. We're just one call away. Da ɗan ƙaramin kuɗi za mu muku talla. So yau na zo da maganan health. Kiwon lafiya. Ko? Yau na zo muku da maganar kiwon lafiya. Mun magana akan health, mun magana akan everything, other everything. Amma me cikin jikinmu fa, we need to eat healthy. Mu ci abubuwan da ya kamata mai good nutrition. Yanda ya kamata a ci, kuma a lokacin da ya kamata a ci, kuma a lokacin da ya cancanta a ci. So da yawa yanzu za ka ga mutane sun saba da junk food. When I say junk, I mean irin su pizza, shawarma, blah blah blah, samosa, chocolate and everything. Za ka ga Mutane nowadays were more of the junks than normal food. Da wuya kaga an ci tuwo miyan kuɓewa and kuka and all those local delicacy that are healthy for us. So za ku ga abin yana mana wuya, maybe saboda yanzu ba a yin su kuma, ko kuma muna da kiwuya, we just need a fast food, pam pam pam, a gama sharp sharp, ko Indomie and everything. But what while eating, you need to think about your personal hygiene. You need to think about yaya jikinka yake functioning, yaya kuma fat ɗinka yake functioning. Kuma na san na tabbatar muku da cewa kun san cewa idan jiki ya ma mutum yawa, kun san ciwo ne. Jiki fat, if it's too much for you, zai zama matsala, zai iya kawo maka matsala cikin kidney ɗinka, zai iya kawo maka abubuwa da yawa, zai iya sa ka ji wahalar tafiya, kafafuwanka ka ji kamar ba za su iya ɗauka ka ba. So me you need to create your personal hygiene and know what to do and what not to do. So yanzu zai magana akan high food, high food da suke da fat. Su wannan food da suke da fat da yawa, kaga kamar su nama masu kitse, ba a advising ɗinka ka ci shi da dare. Saboda me? You need to eat something light da dare. If possible, you go for fruits da dare. Do a lot of Lipton and green tea. Tuwon nan da ake cikawa a basin of rice, a basin of semo da dare a ci kuma a gama a kwanta is not hygienic at all. Duk yanda abu yake, zaman cewa shida bakwai you're done with whatever you're eating. In ma zaka ci wani abu, ya zama da cewa fruit ne ko kuma Lipton ko kuma green tea. Amma wani shawara da zan baku shine, kada ku dinga zuwa kuna siyan magunguna wanda zai sa ku rage jiki and everything. Saboda me? Shi wannan maganin kamar ya aiki, sai ya cire wasu sinadarai a cikin jikinka, which is gonna make you unhealthy after that. Za ku ga mutum ya sha magani ya saboda ya warke, amma me, those fats ɗin nan, they are going temporarily, za su tafi for a period of time. So a period of time ɗin nan, idan kuma baka yi maintaining abubuwan da kake ci ba, kana taking care of your what you take in, za ku ga idan abin ya dawo kuma sai ya fi da yawa. Saboda me? Ba a bi due process da ya kamata a yi saboda a cire shi ba a jikin mutum. So that is why most of the time zaka ga ana recommending maka exercise. Exercise is where you just lose your weight gradually, not in a haste, inda zai maka aiki da kyau. Zaka ga wasu sun rage jiki, sai ka ga fatan su na dangling, it's saggy. Saboda me? An cire mishi da sauri da sauri. The body is not ready for that loss of fat at that particular moment da sauri haka. So shi yasa wani lokaci zaka ga ana ce me, go for exercise. If you go for exercise, zaka ga jikin yana karewa, amma me, fatan is coming, yana kama jikin shi, yana kama kanshi ne. So yawanci maganin rage jiki ne in ka sha, zaka ga jikinka yana saggy, ba don komai ba ne me, saboda baka yi exercise ba, an just cire ne kawai. Kamar ka cire abu ne a cikin leda kawai, just leave the leather empty like that. Amma me, amma idan kana matsawa ne kaɗan kaɗan, sai ka ga ledan yana bin abun da yake ciki, yana ɗan shaping to whatever it is in the leather. So you don't just pull it out like that. When you put it out like that, sai ka ga jikinka yana sagging, kana nan kana dangling. You're still a kid, you're still young, amma skin ɗinka baya haɗe da jikinka haka. Saboda me? Saboda fast whatever, duk abin da aka ce maka ma na sauri ne bai da kyau. So when it comes to your hygiene and when it comes to your personal hygiene and what you take and your nutrients, your nutrition, you need to be careful abin da za ku dinga sha, abin da za ku dinga ci. Jiki ba ciwo ba ne. Look at me, I'm chubby, I'm not that fat. Ko I'm chubby saboda I'm not fat, akwai wanda suka fi ni, but I like the way I am. Jikina bai min nauyi, I'm okay, my shape is okay, ko ba haka ba? So yanzu kamar yadda nake na sai in ce ina son rage jiki, how do I want to be? Ina son zama kamar ɗaya kenan. Kuma kusan dai kamar in yi hakan dai, kamar in zama kamar one, dole sai na sha supplements da yawa and other things that might even end up affecting my health. Zai dame ni ni ɗin. Amma me, saboda ina so in yi. Yawancin magungunan sai ka ga yana ɗan damun kidney da su wannan su abubuwa, har da local way of rage jiki. Yanzu kamar magic seed ɗin nan, in ka sha shi, you go to toilet, you go to toilet, you go to toilet, sai ka ji kamar ranka yana so ya fita. Saboda me? You want to get into shape saboda wani ya ce maka ka jiki da yawa. And that is where we come about body shaming. Body shaming bai da kyau. Kaga mutum yana jiki, ah, omo, kin jiki fa da yawa, me ya faru, kaza kaza. The same thing in ka rame, sai a ce ka rame menene. Most of the people zaka ga suna shiga wani hali when it comes to the size of their body. Saboda me?
Mutane sun sa musu ido ne da yawa. People are there, they are just talking about them, which is not right. Duk inda ka ga mutum, haka Allah ya halicce shi. Ni yanzu ba zan ce cin abinci bane yana sa jiki, saboda I hardly eat. And I'm not a junk person. Ni abubuwan nan baya damuna. Na fi son kayan gargajiya kamar su fate haka. Amma me mun ka gani zaka ce ina cin abubuwa ne da yawa. Amma mama na tana da jiki, so kaga na gaje shi ne wannan. Amma me sai kaga mutum da ya gaji jiki na ne, amma sai kaga mutanen duniya an saka gaba ana kaza, kai baka yi kyau ba, kaza kaza, kaya ba zai ma kyau ba. Sai ku sa mutum ya shiga tension. That's not me. Ni ba wannan mutum za ku sa bane ya shiga tension. Sai ku sa mutane sun shiga tension. I would never displease myself just because somebody is not pleased with how I look. Tunda bai zama min kamar ciwo ba, ba zai dame ni ba. Idan ni yanda nake it's okay for me, then it's okay. I'm not living for anybody. Duk wanda yana so na, fine. If you don't want me, you go. That is it. Ku daina sa mutane suna shiga halin da bai kamata ba just because your personal opinion doesn't feel like wannan mutum ya kamata ya yi jiki ko wannan yarinya ya kamata ta rage jiki. And the same kuɗi ne da kuke ce mutum ya yi jiki, idan ya rage, ku ne za ku je ku ce ya kamu da ciwo. Do you see the world? So ka rufe kunninka. Idan ka ce za ka bi abin da mutane za su faɗa, za ka kashe kanka a banza. Because they are always gonna talk. Dole su yi magana. In kuɗi ka raba musu, za a ce ka cika iya yi. Idan baka raba ba, za a ce ka iya rowa. So wanne ne za ka yi? So ka yi abin da ranka yake so. You eat right, take care of yourself. Forget about magungunan da ka sha yanzu kana so ka rage jiki. No, don't spoil your skin. Duk yanda Allah ya yi ka, haka za ka bar kanka. There's nobody can create you better than how he created you. Ku daina jin maganar mutane, kuna cutar da kanku, kuna sa ma kanku ciwon kidney, ciwon zuciya da supplement da kuke sha just because you want to slim down. Ku daina canza kalan jikinku saboda ƙawayenki sun ga kamar baki fari ba, ki je ki a sa miki drip na fari, ki je kina haske. We have so many men da suna son bakaken mata, amma ba su nan, ba bakaken matan ma. Duka sun je sun siya haske a asibiti. Wani ma sai aure ka ba don Allah ba. Ya aza kina da haske, to baki da shi. Kin ciki, jiki ya koma baki. Kin fara bashi haushi, kin haihu ya ce tafi gida, kuma sai ke kamar ya ki cuce ki. Bayan ke ka cuce kanki. Just yanda kake kai, Allah ya ce za ka yi auren mace ko don kuɗinta ko don arziki ko don wani abu. Amma me, just be who you are. Mutum in zai so ka, zai so ka don Allah. Ba sai ka je ka kashe kanka ba. You don't have to go through all that stress just because you want to please somebody. Somebody who doesn't even know how you feel. Bai sani ba, yau in kika faɗi baki lafiya, bai san yadda zai yi ba. Saboda he is not really connected to you. Personal opinions ɗin shi ne ya kamar he wants to tell you cewa kin jiki da yawa ko kin rage da yawa. I like the way I look. Bani da matsala da yanda nake I look. If you don't like it, sai ka je. But alhamdulillah, mama na da jiki, na yi jiki. Sai ka ga wani ya fito yana ce maka kin yi jiki da yawa. So what? Je in surgery, I should go under the knife just because I want to please you? Idan ba ni ne raina yake so ba. And I don't put myself a irin risk ɗin nan. Ina yin abin da ya kamata. And you eat right, you chop right, and that is how it is. Don't starve yourself. Rashin cin abinci ba shi zai sa ki rage jiki ba. Eat the right fruits at the right time. Kuma za ki ga ki rage jiki and you'll be more calmer. So akwai dai recipe na natural fruits ɗin in kina so ki rage jiki, we can offer you that, but kar ki tozarta kanki. Akwai abubuwan da za a iya haɗa muku, duk wanda yake so ya rage jikin za mu iya haɗa muku, har da miracle seed ɗin ma za a iya samu, but kar ki yi shi saboda wani yana ce miki. Idan dai kin jiki da yawa, kafarki na damun ki, ba ki iya tafiya da kyau, ko kuma you feel there's some certain things that you're depriving yourself saboda kina da jiki, you can contact us. Ga number na a wurin, ki kira ni ko ki mana message a kasa, I will get back to you. Duk inda kike zan haɗa duk abin da za a haɗa sai a baki. Amma
Hi everybody, I'm Khadija. Welcome to our YouTube channel. If you like our video, please like it, subscribe and comment on the section, share with your friends and family. If you have your little business you want to show to the world, we've got your back. So, why some men are not good in love making?
The ability to have a satisfying and sexual experience can be influenced by a wide range of factors, and it is important to approach this topic with sensitivity and respect. But today, here are some potential reasons why men might struggle in the realms of intimacy and making love. And the number one is the lack of education and information. When I talk about the lack of information and education about sex is there's what we call the sex education, which when a child is growing up, you get that from your parents. I'm not going to say that we get that from parents because we are Africans and sometimes we hardly open up to our kids and tell them this is what you should do and this is what you should do when it comes to sex and everything, when it comes to adult conversation. But what? In that aspect, we hand it over to the teachers in school, and that is why it's good to send your child, your son, your daughter to school early. There's some certain things the parents are not really shy, but in our culture, it's unlike a mother to sit down and talk about relationship, sex with her children. And so that is the duty of the teachers. I'm going to come to the teachers now. You're ordained by the government to teach the kids, and for a mother or a parent to take as such amount to school to bring their child, they believe you're able to take care of them. They leave you, train them, and they would become good kids, educationally and morally. You're not just there to teach them how to read and write, you're teaching them how to socialize and come at everyone in however way they come to you. So in such aspects, we have a problem when it comes to sex life of a man. Some men, they just know how to make love to a woman, but it's not like they actually have the information and a lot of knowledge on it. The generation is a very simple generation. You can always go to YouTube, you can always go to your Google and search whatever you want. But even in that case, we have people that already know, they've been taught in school, and that is why we have people from every organization coming to the schools and teaching the girls. Like when I was in primary school, I would say in secondary school, from sanitary pad, they came over. We didn't know, we only know about the sanitary pad. And they come, they tell us, this is how you do it, this is how you do it. While our parents cannot do that to us, our teachers might not be able to do it practically like they did it. And they had to separate the boys and the girls. And the Gold Circle company also came and they went to the men place. And that is how you enlighten people a lot about what they are doing. And that is how when you grow up, having sex and everything is not a hard thing. But if you're not taught in school and everything, you can always go to your YouTube channel, go and watch porn, and go and search Google for every information you have. So lack of education and knowledge is actually a big setback when it comes to lovemaking in a relationship. So education, we learn every day. Education is the key of living. So learn, it's allowed to. And the next one is performance anxiety. Performance anxiety and the pressure to perform can lead to nervousness and difficulty in maintaining erection or delaying ejaculation. Whatever you do, you know, anxiety is not a simple word as it sounds. Anxiety is very, in the medical terms, anxiety is a very big issue which no one should go through it. Anxiety will just make you to have to not even have an erection. Anxiety can make you just come in 2 minutes, and anxiety can make you not to even come. So when it comes to the sexual relationship and everything, men actually have a lot of problems when it comes to these two things. You see the lack of information and knowledge and the anxiety. The anxiety.
It's actually a major problem. So you keep the anxiety different. The nervousness, you're just nervous. I want to do this and get away with it. I want to do this. When you love is all about affection and feeling. So I don't think there should be any anxiety and nervousness when it comes there. Take your time, do whatever you're there to do. It's meant to be enjoyed and not endured. And so the next one is now stress and mental health. When I talk about stress and mental health, I mean depression and mental issue. Like I say, the sex is actually about the mindset and everything that has to do with the whole of your body. The mindset have to be there. You shouldn't be depressed. You don't be overstressed. Mental issue too is good. You is not good. You have to be calm. So in whatever you're doing, you need to just gather your attention in one place. Make sure you're doing the right thing at the right time. Make sure you don't have anybody waiting for you downstairs. Make sure you don't have anything to do. Make sure nobody's going to knock at your door unexpectedly, and then you get off the mood. So in whatever you're doing, try to just make it perfect. If not, that is how you get to be tagged as a man who is not fun in bed. And the next one is health condition. Everything mind, everything the body, everything the blood, and everything has to do, sex got to do with everything. Sex got to do with your mood, sex got to do with from your head to toe, everything in you, the whole of you, the mindset, and you. And when we say health issues, we mean diabetes. Diabetes is a very big setback when it comes to love making and when it comes to making your woman satisfied. Diabetes is a big set and back set. It's not something we cause ourselves, but we have medicine that we can actually use to prevent those things. And we have cardiovascular issue. Cardiovascular issue too is very regular in men. So in everything you do, try to eat healthy. The sex have to do with a perfect blood pumping through your brains and your veins all together. So the cardiovascular issue too is a big issue. Try to relax and eat healthy. And the hormonal imbalance too. The hormonal imbalance can cause everything. So eat healthy actually and try and exercise. It has to do with your mindset. So those are the actually things that make you think you're not good in bed or you're being tagged a man who is boring in sex. You stay for 1 minute, you don't have a good erection. Before you come, you're there, and that is how women don't like it. So the hormonal balance can affect sexual function and desire. You just lose interest, and that is not good for your relationship. And relationship dynamic, lack of emotional connection and unresolved conflict. So in a relationship, of course, we have conflict. There's no way you're frowning and I'm frowning and we're gonna have sex. No, there's no way that's gonna happen. So there have to be that balance. There has to be a relationship and resolve. You have to resolve everything it is. Emotional connection. When you don't have his time, he doesn't have the time. It's all about work, work, work. And you come back, the connection is not there. So you're not going to be fun, and that is how your woman will jump from one man to another because you don't have what it takes to make her happy. And the last but not the least, we have the substance abuse. The substance abuse, you get that a lot from people, even in the hospital, they let you know that when you use medicine in sexual forms, it distracts everything. The drugs include alcohol and drugs too. There's some people who just go for to the chemist and they're going to buy this and Viagra just to be like a horse and everything. No, don't overdo everything. Whatever you're taking today has a nice side effect. Whatever you're eating has a side effect. So why would you just say you want to be perfect in bed? Yeah, you want to be perfect. Everybody wants to be perfect in bed. But what you do is just eat healthy, exercise, eat regularly, and do what it takes. Do everything according to the time. So don't be deceived by people who just come and just mix their concoction and say when you buy this, you have the big erection and everything and everything. You get carried away. It's okay if you want to try, but you don't have to try it every day. Like It's just constant. It's in you. You cannot do anything until you take anything. That should have a side effect. It's important to remember that sexual experience completes deeply personality. You have to enjoy it. It's about personalities. You have to agree with me to agree with you to want to do anything with you. So it's all about stress. I'm comfortable with you, you're comfortable with me. I want to have you, you want to have me. Two have to come together before they can enjoy sex. Like I've always said, sex is meant to be enjoyed, not endured. So next time when you're thinking why you're not good in bed, these are the factors I just listed, and maybe you should work on them, and you will come back and tell me something positive. Thank you very much. My name is Nana Khadija. If you like our video, don't forget to press the like button, subscribe to our YouTube channel, share with your friends and family. You can also drop your comments. We're always here to read your comments. And if you have a little business, you're starting up a big business, you need the world to see it, we've got your back. I still remain your favorite host, Nana Khadija, and have a lovely day. Thank you.
Okay, salamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wannan shirin namu. Ni ce dai taku mai suna Nana Khadija, and today na zo muku da sabon topic. Yau muna son yi magana akan, da shike dai kun san muna magana akan duka fannonin da ya shafi rayuwa, but every day got a topic. So yau ina son yi magana akan yaran kishiyoyi, wanda muke kira a turance stepsons, stepchildren, yaran kishiyanki, yaran kishiyanka. A wani lokaci sai ka zauna kana tunani, so many of you kuna so ku yi aure, amma me, yawanci sai ku zauna kuna tunani, to idan na auri mutumin nan, matan shi fa, kaza kaza, yaran shi fa sun yi girma and they are not kids anymore, su ba yara ba ne. Kana tunani ya zan yi handling ɗinsu idan na shigo gidan aure, menene? So menene a ciki? Rayuwa ce, kuma abin da Allah ne ya riga ya kaddara. Aure, getting married, a ƙara aure, a yi mai, ba wani abu ne. Zaka ga wani ma matan shi ne ta rasu, so yana so ya ƙara aure, amma me, yarinyar tana tunani, ni ba zan iya auren mutumin nan ba, yana da yara da suka kai ni girma. And akwai wasu scenarios da yawa zaka ga irin wannan wurin, sai ka ga an fasa auren ma kwata-kwata, ba za a yi ba. Amma me, ba wani abu ne da sai kun kashe kanku akan shi ba. Rayuwar nan fa, haƙuri fa shine komai. You just learn, ku gane yadda za ku zauna da mutanen nan, ku gane halin su. Dama a fannin rayuwa dama dole sai hali da taka duniya da taka duniya, kuma mu taimaka maka kasuwancin ku ya samu karɓuwa. So na ɗaya shine respect, ba da girma ko girmamawa. Idan kuka lura, girmamawa yana cikin gishirin zaman duniya zan ce, saboda dole ka ba wa na gaba da kai girma, kamar yadda kai ma kana so na baya da kai su ma su baka girma. Respect is reciprocal. Sai ka bani girma zan baka girma. Ba ruwan girma da ko yaro ne ko babba ne, ba ruwan girma da wannan. So idan aka zo maganan aure, wai a ce kina so ki auri namiji yana da yara manya-manya, ba wani abu ne. All you need to do is that abin da zaki shine kada ki je kina nuna musu kamar ke ce uwarsu. You understand? Kada ki je kina musu harkar manyanta, a'a, ai ni matan babanku ne and blah blah blah, sai ki dinga yin wani hali yanda bai kamata ba. No. Ko da a ce yara ne, suna buƙatar respect, and they don't even know you, ba su san ki ba. So it will take time ai. Dama sai an zauna an ɗan kwana biyu za a gane halin juna. In ma za a yi gaban ne, za a yi daga baya, in ma ƙaunar za a yi, za a yi daga baya. Amma me, the first thing zaka ga mata suna yi shine in suka shigo sai su dinga shan kamshi kanshi, suna ai yanzu ni matan babanku ne, kaza kaza, na zama uwarku. Kar ka taɓa nuna wa yaran step cewa ke mamansu ce dole. Akwai lokacin da su a zuciyarsu za su ɗauka cewa ke mamansu ce. Until then, dole sai sun gane halayenki masu kyau da marasa kyau. Ko da yaro ne yana karanta halayenmu, ko ba haka ba? So don't go and start acting like ni matan babanku ne, dole ku bani wannan girman, ko kun ki ko kun so, sai kun bani wannan girman. There is nothing like that. Ba wani abun sa da zaka sa yaro dole baka girma if he doesn't want to. Akwai wanda kuma naturally zaka ga jininsu ne bai haɗu ba. I'm not saying it's okay a yi gaba fa, but me, A rayuwa ma dole sai jini ya zo ɗaya ake rayuwa tare. Ba fannin aure ba ma gaba ɗaya. Kawancen ma, idan jininka da mutum bai zo ɗaya ba, there's this little hatred you have for that person. Sai ka ji, kai, ni fa bana kin jinin wannan fa, amma I don't just like him, ban so shi ba, bai kwanta min a rai ba. So first of all, in ka je gidan miji, you need to be calm, you need to observe. Akwai yaran da ba sa son shishshigi. Kun ga, most especially yaran nan da ake cewa mamansa sun rasu ne ko kuma babansa sun rasu ne, and from nowhere you just barge in, kana so ka zama cewa dole yau yau sai sun ɗauke ka a matsayin iyaye. Wannan abin zai maka wahala sosai. A ƙarshe ma, idan matan tana son yaranta da yawa ko mijin na son yaranta da yawa, idan abin yana so ya kawo matsala, zaka ga ana neman divorce as an option, which is not an option. Dama dole a zauna a gane juna. Yaran da mamansu aka yi mata divorce ne, she's divorced, yaran nan suna da wani pain that is stuck in their heart. The thing is, idan mamansu ba rasuwa ta yi ba, wannan kuma sun san nature ne, dama rayuwa sai an mutu. Idan ba mutuwa ta yi ba, idan baban ne ya sake ta, there's this hatred they always have for amaryan, saboda suna tunanin amaryan nan ne ta sa aka kori babarmu. So that hatred between matan da yaran dole akwai shi a ciki. Hakuri zaki yi. Don't try ki shiga cewa dole ke mamansu ne. You don't force them into doing that. Ke dai kawai ki zauna a matsayin matan babansu, ki yi musu abin da ya kamata, kyautata musu, banda idon kallon harara, banda kallon harara. Respect them, even though su yara ne, you need to give them that respect. Shine su ma za su baki. Abin da ka bayar shi ake baka. So mistake da mata da yawa suke ko maza da yawa suke, a ai an kori mamanku, an aure ni, there's nothing you can do, you have to respect me, kaza kaza, dole ku ɗauke ni a matsayin uwa. Ba dole ba ne yaran kishiyoyinki su ɗauke ki a matsayin uwa. Kar ku yaudari kanku. Ba dole ba ne, saboda the love and everything is not the same. Ke kin zo kina, you're trying to force yourself to be a mother figure to this kid, and kuma ba wai son ki suke yi ba. Dole fa sai sun so ki. So abin da ya kamata ki shine me? Ki nuna musu halayenki mai kyau. Show them that you really care about them. Kina musu cewa ba wai position na uwa bace shine damuwanki, no. Ke su baki naki ɓangaren a zuciyarsu na respect, su baki space naki da girmanki a matsayin matan babansu. Ba sai kin rush in kina so ki zama uwarsu ba, no, ba za ki taɓa zama uwarsu ba. So you just try as much as you can, convince them su dawo gefen ki, be kind to them, ki musu abin da ya kamata. Su lokaci zai zo zai kai za su ce, "Okay, matan nan fa tana da hali mai kyau, I'd love her to take a mother figure." Ko ba haka ba? Ina so ta zama uwata ɗin, ina so ta ɗauki wannan position ɗin na mamana. Yaran ne suke determining wannan, ba baban ba ne kuma ba maman ba ne. You just have to do that. And the next one is, kada ki je kina wa mijin nan iya yi ko matan iya yi, especially yaran da an kore mamansu ne. Akwai abubuwan da ba za ki yi a gaban yaran ba, sai su, they feel intimidated, sai su kama, "Okay, matan nan fa tana abin nan ne saboda tana son ranmu ya ɓaci, ranmu ba zai daɗi ba." There's no way za a ce yau mamanki ba ta gida ko kuma Allah ya ɗauki ranta, sai wata ta zo tana ma babanki anyhow, or she's trying to make you look foolish, kaman ku ba ku da mahimmanci, ko kuma ba ma wannan ba. Sai ka ga wasu mata in aka aure su sai su zo su yi kaba kaba, har da mazan ma. I've seen scenarios like that, inda zaka ga namiji ya aure mace, ya je kuma he's taking over everything. It's okay to take over, amma menene? Ka san space ɗinka, know your space. Duk wadda babansu ya rasu ya bar mamansu, tabbas kun san property ɗin, it belongs to the kids. So ba za su ji daɗi a ce yau an gan wani ya zo, he's staying with their mother, ko suna soyayya da maman shi. They just feel like he's trying to take everything, as ɗaukar kayan su ne ko kuma position ɗinsu. A sai ka ga irin, bari ki ji, da mai aure ke da mara aure, da yara da manya. Abin da yasa na yi emphasizing akan mata mata ɗin, saboda mu muna da saƙo-saƙo a jikinmu da yake sa mu mu zama very sweaty.
Ba kamar namiji ba, forget about namiji. Idan namiji zai wari, ya je ya yi warin shi, neman kuɗi yake yi, wannan daban. But what about you as a lady? Ba ku jin kunya kuna gida, miji ya je aiki ya wuni ya dawo, amma sai ya zo ya ji still kina wari. Sometimes fa ba wai akan turare ba ne fa. Sometimes fa it's not about turare. Sai ka ga wata matan in ta tashi da safe ba za ta yi wankan nan ba, ba za ta yi brush ɗin nan ba, she's not gonna do anything. A zauna a wuni da tsamin nan da aka kwana da shi aka tashi. Tsamin nan kuma yana is getting used to your body, yana shiga cikin jikinka. Yana shiga cikin jikinka. Akwai wacce wallahi in ta macen da in ta wuce ka wallahi zaka ji kaman ka yi amai. Clean your houses. An ce hanyar samun namiji shine ta wurin abinci ko? But amma ni I don't want to believe that hanyar samun namiji shine ki zama da tsafta. Wash your hair, brush your teeth, ku share gidajenku, mop your houses. Nawa ake sayar da turaren wuta if you need to? Yawancin ku za ku kuna da yara, ga cushion, ku bar yara su zuba ruwa akan cushion, su zuba ruwa akan carpet and all that. Ɗaki na wari, ke kina wari, yara na wari, so unkept. Idan ke ne mijinki, za ki ji daɗin yanda kike wari? Wata ma saboda haushi, bayan an gama komai, an yi abincin dai an gama, last last za ka ji ana, "Kai, na gaji, ba zan yi wankan nan ba sai gobe." Goben ma fa ba da safe za a yi ba. Ya za a yi kina mace ma ki je ki bacci ba ki wanka ba? That's one thing I want to know. Ya za a yi? What happened to personal hygiene? Sai ku yi ta mamaki kuna mijina ina mishi kaza kaza amma yana bin mata. What do you expect in ke ne fa? Ba dama ka riƙe mutum ka ji shi. Hijabin nan an dinga sawa kenan, an dinga sawa, an dinga sawa kenan. Ga hayaki, ga mene. You need to separate them. You need to separate your hijab. Ba wai dan kina gida za ki fita ƙofa ki siya abu ki ja hijab da kike girki da shi a kicin ki fita da shi ba. Kina shiga hakkin mutane ne. Amma still kuna da zuciya da za ku ɗauka jikinku, ku ɗauka yaronku ku bashi nono. And you expect your child to be healthy. Ba kana tunanin kuma kar amai da gudawa ya dami yaronka. I mean, what happened to personal hygiene? Ka ga mace ba za ta iya wanke brassiere ba. I'm not exposing anything here. Ina ƙoƙarin muna magana. I just need to say it. Dole ma sai na gaya ne. Ku dinga tsafta mana, ko ma ba don kanku ba, ko ma ba don mazajen ku ba, saboda yaran ku. Ba yanda za a yi yarinyar ki ta ganki kina wuni baki wanka, ita ma ta ce za ta dinga wanka sau biyu a rana. What happened to wanka sau biyu a rana? Kin tashi da safe ki brush, take care of yourself, sa turaren nan. In ba ki da turaren, ki sa powder nan. Powder ne iyayen mu suke amfani da shi da, ko ba haka ba? And they are not smelly. Powder nan shi zai absorbing zafi. Saboda in zafi ne ya bi jikinka, shi ne kana wannan. So wannan powder nan ma zai janye ruwan jikinka. Ku dinga kula da jikinku. Wash your underwears. Ko brassiere biyu gare ka, ki sa yau, ki sa gobe, you wash the other one. You wear this, you wash the other one. Your underwear, kar ki jira wai sai kin sa yau Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, ki zo ki tattara shi ki wanke. No. What happens to washing them at once? Ki ga mace ta sa pants yau, gobe ta wuni da shi ta ƙara sawa. Kuma sai ku yi ta abin na ban mamaki ne, ku kuma kuke mamaki cewa mazajen ku na fita waje suna neman yara. Nawa ne turare in ba za ki iya siya ba? Ga 'yan ɗuri ko 500 za ki iya siya a ɗura miki a gwangwanin nan. Amma mind you, ko da da turaren, idan jikinki ba tsafta, za ki warin. Shi turaren ba wai kashe warin yake ba, no. You need to already take care of yourself. Idan akwai turaren da aka ka sa, warin jikinka ya fita daban, turaren ya fita daban. So turarenka ba shi yake hana warin jikinka ba. It's actually maintaining it. So you need to wash off your body very well, sai ka sa turaren. It gets used to you, saboda idan yana fitowa daga pores ɗin jikinka, wannan wurin da akwai zafin nan, you get better. Me zai faru? Mijinki ya tashi da safe ya tafi aiki.
Cook, wash the place. Ya dawo ya zo ya ga wuri da tsafta. Fix your bed, clean everywhere, make it look sparkling. Amma wasu yanda miji ya tafi haka mata za ta tashi ta shiga ga maƙwabta, ta tashi ta shiga nan, ta je nan, ta je nan, ai ta yawo da hijabi ɗaya, a je a wuni a rana, ku zo kuna sallah da dirty hijab. How do you even do it? Kaga mace ta kasa daɗewa tana sallah saboda ita warin jikinta ma ya fi ƙarfinta. Ke ne kicin da hayaƙi, ke ne bayi, ke ne kaza, ke ne kaza, ke ne rana, ke ne me, ke ne kuma sallah da kayan. Miji ya dawo da daddare, kin zo facal facal kina tsami. What do you expect? Mata, mu dinga tsaftace kanmu. Muna da tsako tsako a jikinmu ne da yake samu zufa. It's okay, it's normal, ba ciwo ba ne. Amma me idan ka bar shi ne ya zama maka ciwo, kana shiga hakkin mutane that live close to you, people that are around you, shine ya zama.